Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Ba a barin matan Najeriya a baya. Hotunan matan Najeriya sanye da anko na jana'izar Sarauniyar Ingila Elizabeth. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Jana'izar Sarauniya Elizabeth ta biyu na ci gaba da ɗaukan hankulan mutane a dandalin sada zumunta. A baya-bayan nan hotunan wasu mata 'yan Najeriya na yawo a dandalin sada zumunta sanye da anko na jana'izar Sarauniya Elizabeth. Rahotanni sun bayyana cewa tun daga Legas aka turawa matan atamfar zuwa ƙasar London saboda bikin, kuma za a ajiye a gidan tarihi a ƙasar ta London. Wasu matan Najeriya a baya-bayan nan sun wakilci ƙasar a wurin jana'izar Sarauniya Elizabeth ta biyu. Wani ƙwararren ɗan jarida, Dele Momodu, ya wallafa wasu hotuna a dandalin sada zumunta inda ya nuna matan Najeriya sanye da anko a wurin jana'izar Sarauniya Elizabeth ta biyu. Anko da ake kira Aso Ebi babban lamari ne a bukukuwa na 'yan Najeriya, kuma waɗannan 'yan matan sun tabbatar sun yi wakilci wa Najeriya a ƙasar ta London. Dukkansu sun saka anko mai launi daban-daban ɗauke da hoton sarauniyar marigayiyar Elizabeth ta biyu a jikin atamfunan nasu. Rahotanni sun nuna cewa kafafen watsa labarai na ƙasashen duniya, ciki har da Sky News, sun watsa rahoton ankon na 'yan matan na Najeriya. An kuma bayyana cewa fadar Buckingham ta buƙaci a kai atamfar gidan tarihi na London. Abin ya fara kamar wasa kuma babu wanda ya ɗauki abin da muhimmanci. An ɗinka tufafin cikin kwana 4 kuma aka tura daga Lagos zuwa ƙasar ta London a kwana ɗaya kafin bikin. Ya bazu ko'ina, an saka a Sky News, kuma fadar ta buƙaci da a kawo atamfar a sa a gidan tarihi. 'Yan Najeriya sun yi martani kan hotunan matan da suka saka ankon jana'izar Sarauniya Elizabeth a yanar gizo. Wasu daga cikin mazauna ƙasashen ƙetare har da ƙasar ma ta London, wasu sun kawo kushe akan haka. Amma wasu daga cikin ma'abota dandalin na social media suka mai da martani kamar haka. Suka ce irin wannan abubuwan masu ban mamaki ne suka sa a ƙasar muka zamanto daban da sauran mutane. Har wasu hakan ya sa sukan so su kasance tare da mu kuma sukan tambaye mu wani abu da ya shafi al'adarmu ta ƙasa Najeriya. Wani ya ƙara da cewa mu 'yan Najeriya ai duk wani abu na ci gaba ba a barin mu a baya sai mun kamanta, kuma da jarrabawa aka ce wai jirgi ya tashi, kamar yadda marubucin ya rubuta. Wani ya ƙara da cewa mu 'yan Najeriya ai duk wani abu na ci gaba ba a barin mu a baya sai mun kamanta, kuma da jarrabawa aka ce wai jirgi ya tashi, kamar yadda marubucin ya rubuta. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na yau. Ku kasance ko da yaushe da wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai wani lokacin, a huta lafiya.